Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku wani boyayyen abu a wayar Android wanda wasu daga cikin ku za su iya sanin sa, wasu kuma ba su sani ba, ko kuma ka san shi amma baka san me amfanin sa ba. To duk yana iya kasancewa. To wannan abin da zan nuna muku shine eye comfort. Amfanin eye comfort a cikin wayar Android, zaka gan shi idan ka kunna shi zai sa idanka ba zai zama weak ba, ko ka dan samu irin gajiya ta wajen mu'amala da waya ta idanka. Ba wai a baya na koyar da dark mode, wannan ba dark mode ba ne shi kuma wannan eye comfort ne. Zai canja ma kalar wayarka yanda idanka zai zama irin yayi daidai da yanda kake amfani da wayarka, ba tare da idanka yana samun gajiya ba ko kuma ka samu wani nakasa daga idanka wajen amfani da wayarka ta Android. To amma kafin nuna muku wannan sirrin, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan application din eye comfort, sai mu zo mu shiga cikin settings kamar yadda kuke gani haka. Muna shiga cikin settings, kowa ya kula da yadda wayata take nunawa. Kun ga nan gurin yayi fari, screen ɗina yayi fari. To yanzu bari mu zo mu shiga cikin wannan din, sai na kunna eye comfort ɗin ku gani. Sai mu zo mu shiga mai display and brightness, sai mu danna akai. Muna danna akan display and brightness, kana yiwa ƙasa zaka iya ganin wayarka bata nuna maka yadda tawa ta nuna ba, saboda Android version ɗina ba dole ya zama ɗaya da naka ba, amma daga kan Android version 9 zuwa sama za ku ga da wannan abin. Sai ka zo mai ga guri da aka rubuta eye comfort, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akai sai ka zo mai sai ka kunna a nan gurin. Kun ga daga nan aka ce mai, aka ce filter out blue light to reduce eye fatigue. Irin dai kamar idan kana amfani da wayarka, idan ka ba zai dinga yi ma irin kana gajiya da wajen mu'amala da wayarka ba saboda hasken da yake fitowa. To sai ka zo ka enabling wannan eye comfort din, sai ka zo nan gurin ga guri da aka rubuta enable ɗin nan, sai ka zo sai ka danna ka kunna. Da na kunna za ku ga ta zama brown, za ku ga ta manta ta dawo daga fari ta koma brown. Za ku ga kalar ta dan canja, ba brown ba, ban san wace kala zan faɗa ba. Idan kai haka kun ga na kashe, idan na kunna za ku ga kalar ta yi haka. To amma yawanci mutane suna amfani da wannan eye comfort din ne lokacin da misali duhu ya fara yi. To sai ka zo ka seta shi. Misali kana so ka fara wayar ka ta fara daga kan irin ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 10 na safe. Sai ka zo idan kana so ka yi scheduling ɗinsa, sai ka zo ka danna akan nan gurin, sai ka bata time, sai ka ce mata daga kan lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Bari mu kashe haka, sai ka ce mai schedule. Kana danna akan schedule, sai ka zo nan gurin ga guri da aka ce daga kan ƙarfe nawa kake so ka fara, sai ka danna haka, sai ka bashi lokaci. Misali kana so ya fara maka daga kan ƙarfe 6, ƙarfe 6 na dare na yamma, kun gani haka, zuwa gobe ƙarfe, kun gani gashi nan end. Sai ka zo mai zuwa ƙarfe misali 12 na rana ko 12 na dare ko 12 na rana ko ƙarfe 2 da gashi nan dai time ɗin da za ka canja, sai ka saka haka. To duk lokacin da idan misali ƙarfe 6 ta fara yi, tana yi, wannan waya za ta shiga wannan eye comfort ɗin, sai ka ga ta canja kalan nan. Yanzu kun gani idan na dawo da shi haka ne haka, za ku ga wayata ta dawo fara. Amma idan na ƙara kunna shi haka, za ku ga ya dawo da shi wannan mode ɗin na eye comfort. To wannan shine abin, yana da matuƙar amfani kamar da mutanen da ba sa son yawan haske akan wayarsu, saboda hasken wani lokacin yana ɓata wasu ido haka, kuma wasu za ga ba sa jin daɗin mu'amala da wayarsu idan da akwai wannan, idan ba su kunna wannan eye comfort ɗin ba. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Wuraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.